Bismillahir Rahmanir Rahim. Nata Kishin, kashi na 34. Momi ta yi farin cikin ganinsa, domin shi kaɗai take gani ta ci sa'ida a ranta. A gabansa ta ci abincin, sannan ya je ya gaishe da Abba. Kallon shi Abba yayi, "Aliyu, wancan gidan bai maka kaɗan ba? Bai yi maka kaɗan ba? Na ce ka zo ka ga wani a nan ka zauna." Kansa ya sunkuyar. "Na sani Abba, to ka san inda mutum ya saba. Ka bari a hankali zan dawo nan ɗin, tunda nan ne farin cikin ka." "To shikenan ɗan albarka. Ina mama na?" "Tana nan lafiya." "To ka gaishe ta." "Insha Allahu." Sannan suka yi sallama ya fita. Kacibis suka yi da Hajiya Afiya, da sauri ta tare shi. "Wato kai dai wannan ɗa ko makiri, daga shigowarka gidan nan komai ya tarwatse mini. To ka rubuta ka ajiye, in dai ni ce sai na salwantar da rayuwarka." Ja yayi ya tsaya a gabanta ya yi mata tsaye. "In dai wannan rubutun ne to littafin ya cika, in kuma iya jin ne to na daɗe da wannan haddar, don ke ce malama ta 1001. Aiwatarwa kuma har yanzu an kasa. In kuma kina magana ne akan uwata, to bari ki ji, tsaf zan kashe ki a kanta, kuma ba abin da za a iya yi. Kin san yadda ake aiki da kuɗi a ƙasar nan, don haka ki fita hanyata ko kuma na rage miki tsawon rai da kaina." Ya faɗa mata haka a kausace yana nuna ta, sannan ya bar wajen. Bayansa ta bi da kallo. Kai ku gane min yaro, ashe ba mahaukaci ba ne. A da ɗin ma lafawa kawai yayi don ya samu wuri. "Zan yi maganinta," take faɗi a fili. Dariya aka yi a bayanta, a razane ta juya ta ga Momi ce. "Kin gani ko? Dama na faɗa miki, ko kina taɓa ni a da ki nasara, to yanzu baki isa ba. Dan akwai babbar garkuwa wadda za ta shiga tsakanin alkhairi na da sharrinki." Hararta ta yi. "To uwar Sanabe, ki daina dariya dan ɗanki ya min rashin kunya. Zan yi maganin shi." Nuna ta Momi ta yi. "Wallahi kin ji kunya Afiya. A ce yaro mai mazaunin ɗanki ya yi miki haka? Wannan kashedin sai ki kiyaye. Dan shi in zai yi abu ba shawara yake nema ba, kawai aiwatarwa yake, don haka ki kula." Tana gama faɗin hakan ta wuce. Hajiya Afiya kanta ya kulle, kenan duk abin da take yi a banza yake? Wai to ya za ta yi ne? Amma za ta yi mai gaba ɗayan, kowa ma ya huta. Gidan Safiya. Tun da gari ya waye masu aiki huɗu na gidan Anty Safiya suka dasa kaskon waina. Don kwana 3 kenan tana shiri, ko mai gidan bata faɗa wa me za ta yi ba. Wanka ta ɗauka cikin shadda 'yar gaske, sai walƙiya take, dama gashi ta yi fresh sosai, sai kyan nan ya fito. Takalmi mara nauyi ta sa sannan ta fito. Tunda suka hango ta suka dashe baki. Gaskiya Allah ya musanya musu uwar ɗaki ta gaske. Ƙarasowa ta yi tana musu sannu, sannan ta je ta duba miyar da ta yi jiya a babban kicin. Ta gama nuna rago da aka juye mata yayi tiƙis. Fitowa tayi tana nuna wata ƙatuwar kula kan ta juye miyar ciki, amma ta rage saboda mutanen gida. Tun daga nesa Maman Hanan ta hango ta, nan kishi ya turnuƙe ta. A ce wai wannan budurwa ce, ba dole miji ya manne mata ba, dama ga ta da jikin Yarbawa. Wurin su ta nufo tana wani toshe hanci da ƙiƙƙifta ido, ita wai wannan ƙauri da hayaƙi sun dame ta. Har gaba ta zo ta tsaya. "Ke jinin talauci, wa ya ce ki kunna mana gawayi a gidan nan? Kalli yadda kika tada mana hayaƙi." Wani kallo Safiya ta yi mata. "Da wa kike ne? Amma ba da ni ba ko? Dan kowa ya shafe ni ya san na fi ƙarfin a ce min talaka ma bare jininsa. Kuma gawayi ki gaya min a gidan uban da ba a hura shi. Tunda aka halicci duniya da gas, ko tunda aka halicci duniya da gas aka fara. Ba fa na son shishshigi. Zan yi miki abin da baki yi zato ba yanzun nan." Kallon sama da ƙasa ta yi mata. "Kin san dai in aka kalle ni aka kalle ki na fi ki aji. Ƙarfin makaranta ta kika fi, ba aji na ba. Matsa min a nan." Bayan Maman Hanan ta ja ta nufi wajen da yaran maƙota ke ɗiban ruwa, suna ganin ta suka dare, dan ma zuwan baƙuwar ne yasa ake buɗe musu gate. Ita hanawa take kamar ruwan ubanta. Bokitin da wata yarinya ta cika ta ɗauko ta nufo masu tuyar, suna ganin haka suka miƙe suna faɗin, "Hajiya za ta jiƙa murhun."
Da sauri ta nufo ta, tana zuwa tayi baya da ita ta sheƙa mata ruwan. Dariya suka saka, da gudu mai bokitin ta zo ta ɗauke abunta. Buɗe idanuwanta tayi ta kalli kanta, wani irin ɓacin rai ne ya kama ta. Kamin tayi magana ta ji saukar muryar baban Hanan. Lafiyan ku? Cikin kisa da sauya al'amari tace, kalli daɗin Hanan, daga na zo zan wuce ta jiƙa ni. Baki duk masu aikin suka hangame jin yadda ta girbi ƙarya. Kallon su yana ganin haka ya san ba haka aka yi ba kenan. Juyawa ga Safiya ya ce, madam, ya haka da girman ki? Cikin zafin zuciya tace, wani girma? Wallahi da ta ɓata min aiki a ƙullun nan zan saka ta. Banda wulaƙanci ina ruwanta? Abuna take ƙoƙarin ɓata mun. Ta san nawa na kashe? Ta san nawa na kashe? Kan maman Hanan ya juya. Me ruwanki da abin da take zaki ɓata mata? Cikin wata isa tace, to akan me zata zo ta hura mana hayaƙi? Ta je gidansu tayi mana. Wani kallon sannu ya mata. Ta je gidansu, a can ne aka sa ta. Ba fa na son neman rigima, ki kiyaye ni fa. Shiru dai sannan ya koma kusa da Safiya. Madam, duk wannan aikin fa na me? Dariya tayi. Ba ka ba da aikatau ba kan za ku yi taro a ofis? Shine nake aikatawa tunda ni aka ba. Baki ya dafe, wai dama lambar wayarki kika bani? To sannu, Allah yayi albarka. Murmushi tayi, amin amin, nagode. Ba godiya a tsakaninmu. To ki dai shirya don har da ke za a je. To shikenan ogana. Juyawa ya bar wajen, dama maman Hanan ta daɗe da tafiya don kunyar kanta ma take ji. Tana shiga ɗaki ta dafe kanta tace za ta yi maganin ta da neman masifa da sharri, sai gashi sharri da masifar ya juye a kanta. Tabbas wannan ba ɗan ƙaramin makirci za a yi nasara a kanta ba. Don haka sai ta dage sosai, ita ba wajen malamin da za ta je ya ci mata kuɗi, da sharri za ta yi nata aikin. Da misalin 12 rana suka hallara a babban ɗakin taro da aka tanadar wa kamfani. Wajen ya ɗau kaf ma'aikatan, kowa ka kalla farin ciki yake, don Oga Hafiz baya shirya taron surutu kawai, sai mutane sun samu ƙarin girma, wasu ma har kyaututtuka suke samu. Bayan buɗe taro da addu'a, dukkan waɗanda za a yi wa ƙarin girma aka musu, sannan aka ba wa oga abin magana. Gyaran murya yana hamdala da godiya bisa ga 'yan amanar ma'aikata da yake da su, sannan ya fara sanarwa kamar haka. Ni Hafiz Ahmad na bawa matata Safiya Ibrahim kujerata ta DG da dukkan albashi da allowance ɗina na wannan kamfani. Ihu suka sa ana ta murna. Kallon shi tayi, ya haka kuma? Eh, aiki aka sama miki bisa kyan takardun karatunki, ba wai don kina da matsayin matata ba. Godiya ta yi masa sosai sannan ya bata abin magana, ta yi godiya sannan ta gabatar da kanta. Ta burge su sosai. Nan aka yi ta mata fatan alkhairi. Maman Hanan ke kallon status na mutane, nan tayi ta ganin kamar na kamfani ɗin baban Hanan. Wani ihu ta yi sakamakon status ɗin wata ƙawarta mai aiki a wajen da ta gani. Tunda isha na datse ɗakina na haye gado don bala'in Badariya ya ishe ni. Tun ana magarib take masifa wai ya tafi yawo a lokacin kwananta kamar wani tsakiyar dare ya kai. Da shigowarsa ya ganta ɗammare da ƙugu, bai kula ta ba. Ya kafe mashin ɗin ya ƙaraso cikin ƙofar ɗakina ya kalla, ya ganta a rufe. Ko kallonta bai ba ya wuce tsohon ɗakinsa ya buɗe ya shiga. An gyara shi fes kuma ya san aikin waye. Zama yana murmushi sai ga ta a kan shi. Wai me kake nufi ne, ba za ka je ɗakina ba? Naga ka zauna a nan. Wani kallo ya ɗago ya yi mata. Gashi nan kin yi maganar ki da amsa. Muddin kina son kwana da ni to ki biyo ni nan. Amma ni na je ɗakin ki haram. Murmushi ta yi, ai dama ta san ba zai je ɗakin ta ba. Ta zata a nan ɗin ma zai kore ta ne. Bata yi magana ba ta koma, sai ga ta da tire, wani flask ne a kai da jug. A gabansa ta ajiye mai. Ga abinci to. Ɗagowa ya sai kawai ya ce, to na gode. Farin ciki ne ya kama ta, ta tashi ta fita. Kamar yadda malam ya gaya masa haka yayi. Leda bako ya ɗauko a aljihunsa, ya kwashi rabi ya sa ya ɓoye. Ya ɗauki zoben ya shiga toilet ya zuba kan rabi, sannan ya zo ya zauna a gaban kwanukan. Sai ga ta ta shigo. Gani ya ci sai farin ciki ya kama ta. Kwashewa tayi ta fito da shi ta juye a leda ta sa a shara. Duk abin da take yana kallon ta yayi murmushi. Oho, yana da illa kenan kika kawo min na ci kenan? Ya faɗa yana komawa ɗaki. Wajen 9 ta shigo ta faɗo.
Ta baɗo wani turare kamar ta tura wa ɓawon gwanda. Yana jin ta mata shiru don baya ƙaunar abin da zai sa ya kusance ta. Ita ma da yake ba hakan ce ta kawo ta ba, sai ta kwanta kawai ta lafta mai ƙafafu. Dama shegen saurin bacci gare ta, don haka nan da nan ta wulla. Tashi ya sauko don warin turaren ya dame shi, kanshi har juyawa yake. Can kan kafet ya kwanta har aka yi asuba. Da yake bata saba da tashi ba, ko juyi ma bata yi ba har ya fito yayi alwala. Ƙofa ta zai buga ya ji karatu na kawai ya wuce, har gari yayi haske bata tashi ba. Sanda ya shigo ina kicin. Mijin mata biyu, ina kwana? Tsayawa yana kaɗa kai. Kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya kwanan iyali? Yayi dariya. Allah ya shirya ki Ummi. Tana nan yadda ya barta cikin ɓacin rai ya shiga tashin hankali. Da ƙyar ta miƙe. Wuce ki je ki sallah, ƙanwar ƙanwarki ta tashi tun farkon farali amma ke kina nan har rana ta fito. Ta harare shi. Kaga, kar ka dame ni. Ta fito a ɗakin. Daidai ina fitowa a kicin. Ƙare mata kallo nai. Kai in ka ganta baka ce daga turakar mai gida take ba. Cewa za ka yi daga turken awaki ta fito. Dariya nai na ce a'a amarya, an kwana an hantse kenan. Sai yanzu gajiya ta sake ki. Wani kallo ta yi min. Kin min laɓe kenan. A'a, akan ku ma na kwana. Ai na san halinki ne tun kan ki aure shi kike shinshinarsa. Yanzu yana tare da ni, ai na san dole ki yi laɓe. Ba dole na yi laɓe ba. Ko na ji shin yana sambatu a kanki kamar yadda yake a kaina? Ko shiru yake kamar tunkiya na cin kashi? Kaina ta yo. Me kike nufi? Kenan ba abincinta ba ne shine zata ci da ɗacin rai ko me? Komawa na kicin na rufe na leƙo ta windo. Daɗi na da ke ganewa wallahi. Hakan nake nufi don na san da ganin ki sanyi ya rarake, ba wani danshi da za a samu. Kan bala'i. Badariya ta shiga yi wai shine yake tona mata asiri. Kenan yana faɗar yadda take a waje a wajen wata. Da mamaki na ce au, da gaske hakan ne? To kenan gaskiya ne, ki canza tsari. Dan ni ba ma zan iya kwatanta ya yake sambatu idan ya ɗebi hanyar ba. Kai Nuru, ina ƙaunar ki, dama can ke nake so. Bana son kowa, ban san kowa ba sai ke. Duk wadda kika ganta tare da ni to ƙaddara ce. Gugan kan rijiya ta ɗauko ta wulla, da sauri na matsa ina ƙyalƙyalewa da dariya. Zaki ci ubanki ne, ni ce ƙaddarar kenan ko? To wallahi sai na raba ki da shi. Shegiyar yarinya kamar jinsin aljanu. Ni dai ina jin ta da leƙenta ta windo. Shi kuwa jin irin yadda nake haukata Badariya yasa ya shiru yana dariya. Ya san tabbas wata rana zan sa Badariya hauka in bata gane wacece ni ba. Gyarawa yayi ya ɗan kwanta ya bar mu muna ta bala'i da Badariya wadda ta ƙi tafiya ni kuma na ƙi fitowa. Da ƙyar ta tafi tana faɗin za mu haɗu ai. Dariya da gwalo na mata na wuce tana min daƙuwa. Sai ta ɓace min sannan na fito na wuce ɗaki. Basket mai murfi na ɗauka na zo na jera ƙananun kwanuka sannan na ajiye mai a falo na koma na kwanta. Sanda na tashi ma ya fita, ban san ya suka ƙare da uwar gida ba. Ko ta min abin kari? Oho. Gidan Sadiya. Yau kuma da wani salo aka zo mata, wai ƙanwar maman Anisa ce ta zo kwana 2 gidan. Dama akwai ɗakin da suke sauka, don haka bata wani kula ta ba har ta yi kwana 2. Wajen Hajiya ta je suka gaisa. Kallon ta ce tace Sadiya, kiyi haƙuri kin ji? Daga gobe komai zaki gani a gidan nan ki kau da kanki. Na san waye Kabiru, ba a sa shi dole, taurin kai ne da shi. Murmushi tayi, wai kina magana akan ƙanwar Hajiya ne? Ta girgiza kai. To ki kwantar da hankalinki, zaki ga abin da zai faru goben. In ta zo ke dai kawai ki kallo. Dariya tayi, anya Sadiya baki zaga duniya ba? Ita ma tayi dariyar. Ba a faɗa ai, amma ina so komai ya daina damun ki a gidan nan. Na lura da yadda Abba yake miki, ki ƙara haƙuri. Ba laifinsa ba ne, insha Allahu zai gane gaskiya. To Sadiya, Allah ya sa rashin ƴa mace da ƴan uwa mata Allah ya sa rashin ƴa mace da ƴan uwa mata ne duk yasa bana da abokin shawara. Ba komai Hajiya, yanzu ba gani ba. Ga Anisa ai mun ishe ki. Haka ne kam ƴar Nana, Allah ya muku albarka. Fatan ke ma ki haifo min wasu. Kanta ta sunkuyar kafin can ta miƙe ta fito. Directly ɗakin Hajiya ta nufa, tana hakimce a falonta. Tana sunkuya ta gaishe ta. Tashi mini a nan munafuka, kalle da kike wani sunkuyar da kai kamar wata tagari. Ɗagowa tayi ta miƙe ta watsa mata wani kallon banza.
Da kin ɗauka har zuci nake sunkuya miki? Baki san wace ni ba ko? To bari ki ji. A Lagos Apapa na rayu. Ba wani shege ɗan tasha da zai kawo mana raini mu ƙyale shi. Zuru tayi kamar baƙuwa, don tunda take bata taɓa samun cikakken tantiri ya tsaya yana wanka mata magana ba sai yau. Tsaki ta buga mata sannan ta nuna ta da yatsa. Ni nan da kike gani, gadon rashin ɗa'a da rashin tarbiyya a jinin mu yake. Duk wanda kika ga mun kwantarwa da kai, to Allah ya so shi ne. Kin kama kin samu uwar miji a gaba. To wallahi ki warware abin da kika yi ko na warware shi. Kuma an ce wai ƙanwarki zata zo ko? To ta kiyayi haɗa hanya da ni ko da ƴata, in ba haka ba. Ta buga mata yatsu tayi waje. Gumi Hajiya ta share, ta ma rasa wani tunani zata yi. Kenan dama ladabin ƙarya da kwantar da kan ƙarya yarinyar nan ke yi? Lalle sai ta dage.